Oh, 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 tirara, tirara.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci a wannan dare mai albarka a wannan unguwa ta Badawa a ƙaramar hukumar Nasarawa, Kano State, Nigeria. Muna tare da babban bako wanda zai mana jawabi, ya mana wa'azi, kuma ya sanar da mu abin da Allah ya sanar da shi game da addinai guda uku: addinin maguzanci, addinin Kiristanci da kuma addinin Musulunci. Wannan bako mai albarka shine Malam Usman Abdullahi Da'awa Kuka Sheka, Katsina State, Kankara Local Government. Malam Usman ya shahara wajen yin wa'azi da littafin Allah mai girma, littafin Alkur'ani, da kuma littafin Kirista shine Bible, da kuma hikimomi da Allah ya hore masa wajen janyo hankalin wato maguzawa da wani duk wanda yake wajen Musulunci da ma musulman kansu wajen su dawo kan aikin da shine aikin da Allah ya fi so, shine aikin annabawa, kamar yadda Allah ya faɗa cikin Suratul Fussilat, sura ta 41, aya ta 33, inda Allah yake cewa: "Man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin." Allah ya ce, wa ya fi kyan zance fiye da wanda yake kira zuwa a zo ga Allah, shine yake da'awa a zo cikin addinin Musulunci, kuma yake aiki nagari, kuma ya ce ni musulmi ne? To wannan aiki ya fi kowane aiki tsada, domin shine aikin annabawa. Ba tare da na ci lokacin mu ba, zan ba wa Malam Usman domin ya fara gabatar da wannan lacca, insha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil mursali sayyidina wa nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwa muhtadi wa man yudlil falan tajid lahu waliyan murshida. Abdan amana wa balaga risala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisan yafqahu qawli. Wa ba'd. A yan uwa musulmi na wannan gari mai albarka, a cikin wannan gagarumar state ta Kano, wannan gari Badawa, Nasarawa ko? Bayan sallama ta Musulunci, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, mai kashewa, mai rayawa, Allah mai azurtawa, Allah wanda ya gagari misali, da ya ƙara dawo da ni wannan gagarumin gari na Badawa. Idan ba ku manta ba, lokutan da sun wuce Allah ya kawo mu wannan gari a bisa jagoran Zakiru Night na Najeriya. Allah ya saka da alkhairi. To yanzu alhamdulillahi ga mu ga littattafai guda biyu, watan ga Ƙur'ani ga kuma littafin Bible. Wannan ainihin lacca sunan rarrabewa tsakanin aya da tsakuwa, watan bambancewa tsakanin aya da tsakuwa, ai tsakanin ƙarya da gaskiya. Yan masu albarka na wannan gari Badawa, da musulmi da kiristoci, kowa ya saurara. Allah, muna roƙonka ka ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai. Allah, kar ka ba mu ikon buɗe bakinmu mu faɗi ƙarya. Allah, ka datar da mu. To yanzu tunda sunan ainihin wannan wa'azi rarrabewa tsakanin aya da tsakuwa, zan riƙa tambayar ku da Allah ku riƙa an samu.
Ni ban daɗe da shiga musuluncin ba. To amma sai ga Ƙur'ani, tun daga Ƙur'ani kun san sai na yi magana akan me? Sai na yi magana akan musulunci ko? Haka ne ko? To Allah ya sa mu dace. To idan aka ce addinai guda biyu ne ko kuma guda uku kamar yadda malam ya yi bayani, sai an ga alloli guda nawa? Eh? Sai an ga alloli guda uku. Ko ana addini ba Allah? Ana bauta ba abin bautawa? Eh? To alhamdulillah, ni tun kamin in shigo musulunci na san Allah subhanahu wata'ala na musulmi. Ana ganewa ko? To yanzu zan tambaye ku, waɗancan addinan guda biyu su kuma su wane ne allolinsu? Tun da addinan guda nawa ne kuka ce? Guda uku ko? Da wane da wane da wane? Da musulunci ko? Da kiristanci da kuma traditional, wata abin nan ko? Addinin gargajiya. Haka ne ko? To Allah ya sa mu dace. To yanzu bari mu ɗauka ga dai Allah subhanahu wa ta'ala shine ke cikin Alƙur'ani ko? To yanzu sai kuma waɗancan allolin guda biyu su kuma su wane ne? Shi addinin kiristanci wane ne Allahn shi? Su ma suna da Allah wanda sun yarda da shi, suna roƙon shi. Wane ne? Ni sai mutum ɗaya nake jin yana magana. Kuna kauji na, kuna gane Hausa ta? Na ce ainihin su kiristoci wane ne Allahnsu? Annabi Isa ko? To haka ake cewa. Wancan lokacin ma da na zo na yi tambayar nan, na ce wane ne Allahn kiristoci, aka ce min Annabi Isa. In baka manta ba, akramakallahu. To yanzu alhamdulillah, maganar nan ba za ku ji ta daga bakina ba, za mu ji ta daga cikin Ƙur'ani mai girma da kuma wannan littafin na Bible. Ana ganewa ko? Kamata ya kamar yadda tarin Bible ɗin nan yake, Ƙur'ani shi ma a game a gan shi da yawa haka ko? To amma da yake shi uwa ne uba kuma duk kuma ya kama wannan magana ta waɗannan. Ana ganewa ko? Kun ga wannan ainihin kusan guda nawa ne? Bible ne ɗaya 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 guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida ko? To alhamdulillah, yanzu daga cikinsu muke so mu ji wannan maganar da jama'a suke yi, da musulmi da kirista sun taru suna waɗannan maganganun na cewa Annabi Isa shine Allahn kiristoci, shine kiristoci suke bauta mawa. To yanzu ga mutum da mun sa wa'azin nan suna rarrabewa tsakanin me? Tsakanin aya da tsakuwa ko? Bambancewa tsakanin aya da tsakuwa. To yanzu bari mu duba tukun, bari mu samo ainihin watan Annabi Isa a cikin Alƙur'ani, mu ji kakashi ina alaramma. Alaramma ya saurin tashi. Ana ganewa ko? Za mu ji kaka Annabi Isa, muna da garanti sai da ta yi addu'a. Jama'a, wace ce kaka Annabi Isa? A? Wace ce kaka Annabi Isa? Ina abin zaman naka? Ok, kujerar ce aka ɗora. Wace ce kaka Annabi Isa? Ita ce Hanna ko Hannatu? Hannatu ita ce kaka Annabi Isa. Da ta ganta da ciki sai ta ce, to ya Allah, abin da ke cikin ciki na idan na haife shi zan ba masallaci. Ana ganewa ko? Tana haihuwa sai ta haihi annabi, sai ta haihuwa, sai ta haihi Maryam. Kun ga dawa ta so ta haihuwa namiji, sai Allah ya ba ta ainihin Maryam. To gashi ta yi bakance, ta yi alkawari cewa idan ta haihuwa za ta ba wa Allah ya ci gaba da hidima a masallaci. Sai ta ce, ya Allah, na roƙe ka bani wanda zai hidimar masallaci ko ka bani mace. Sai Allah ce ai ya san abin da ya bata. Ta ce wai laysa zakar ka me kal'unsa ko? Ai mace ba kamar namiji ba, amma wa inni me wa inni sammaitaha Maryam, na ambaci sunan wannan jaririya sunanta Maryam. Wani ya uzaha me? Ta ce kuma ina roƙon tsari ga Allah, ya Allah ka tsara wannan jaririya daga sharrin shedan da ita da zuriyarta. Fata qabbalaha me? Sai Allah subhanahu wataala ya ansa mata addu'arta. Watan abin da yasa nake ɗaukar wannan kissai, doguwar kissan nan, mu kai ta har inda muke son mu kai in Allah ya so ya yarda, saboda ana cewa Annabi Isa shine Allahn Kiristoci. Duk inda na tambaya, inda duk na tambaya sai a ce wai Annabi Isa dai shine Allahn Kiristoci. To ni kuma lokacin ba mu taɓa cewa Annabi Isa Allahn Kiristoci ba ne.
Ana ganewa ko? To amma sai gashi idan na yi tambaya, musulmi suna faɗin wannan, kiristoci suna faɗin wannan. To amma cikin yarda Allah yanzu sun so ganewa, sun so ganewa ashe Annabi Isa ba shi ba ne. To amma dai kada ku ji daga bakina ko? Ya kamata ga me? Ga Ƙur'ani ko? To Maryam tana nan a wajen renanta ma sai da aka yi ainihin ƙuri'a. Wane ne ya ci zaɓe da aka yi ƙuri'a? Zakariya shi ne ya ci zaɓe, saboda Allah ya sa wa albarkan Maryam, ya sa wa watan yabanyar Maryam albarka. Malamai sun ce a jarirai ba a samu jaririya mai saurin girman Maryam ba, saboda albarkar da Allah ya sa mata. Kun ga Maryam ta haɗu da garaɓasoshi guda nawa? Guda biyu. Garaɓasa ta farko, tun tana ciki an ba da ta ga Allah, aikin Allah kawai za ta yi. Ana ganewa ko? Garaɓasa ta biyu, mahaifiyarta innarta ta yi mata addu'a kuma Allah ya ansa. Yanzu aiki nan da muke, mai muke so? Allah ya ansa ko? Ko ba haka ba? Muna buƙatar Allah ya ansa. Allah ka ansa mana aikinmu, ka kuma datar da mu. Maryam tana nan, Zakariya ya katange ta waje guda a masallaci, aikinta kawai ibada. Lokacin da ta rayu har ta yi girma, ta ji alamar jini na haila. Sai Allah subhanahu wataala yake cewa me? Fataka zat menene? Na'am. Na cire. Bismillah. Na'am.
واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا.
To kar ku manta na ce maku abin da ya sa muke ɗauko wannan doguwar kissa, saboda duk inda na yi tambaya ana cewa Annabi Isa shine Allahn Kiristoci. Shi ya sa ma almuhim sai muka sa wa ainihin watan wa'azin suna bambancewa tsakanin aya da tsakuwa. Yau wannan wa'azin zai lalata ko kuma zai maimaita sunan wannan masallacin ko kuma mai wannan masallacin mai me? Mai dalla dalla. Yau ne za a yi dalla dalla in Allah ya yarda. Allah ya sa mu dace. Ga dalla dalla za a yi, saboda magana na ina za mu ji ta? Za mu ji ta Ƙur'ani da Bible. Babu ruwanmu wallahi, ba mu za mu kawo magana ba. A'a, Allah ne ya faɗa, kuma nan ciki wannan mai littafin su suka faɗa. Allah ya sa mu dace. To yanzu alhamdulillahi sai aka ce ka ambaci Maryam a cikin littafin nan a lokacin da ta kai matuƙa, tana nan tana rayuwa, ita ce alamar jini na haila. Sai me? Sai ta riƙi guri daga gabas ko ta ɓoye don yin wanka. Jama'a, mu ɗauka, ku ɗauka yanzu yanzu ga ta tana ibada a ina? A masallaci. Ta girma, ta balaga, ta ji alamar jini na haila, ta riƙi guri daga gaba ta tafi don ta wanka. Ta je ta gama wankanta tas, ta sa sir za ta tausayi. Allah ya ce me?
فاتخذت من دونهم فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا.
Wannan yasa sai ta riƙi guri daga gaba ta ɓoye don yin wanka. Ta yi wankanta ta gama za ta tausayi. Allah ce fa arsalna ilaiha ruhana fata masala laha basharan sawiya. Allah ce sai ya aiko da ruhun shi. Jama'a, me ruhun nashi? Shine mala'ika Jibril. Jama'a, ya baro sama bai zo ƙasa ba, yana tafiya a natse. Tana ganin shi he take cewa ina roƙon tsari ga Allah, kai in dai mai son addini ne, kai mai tsoron Allah ne, kakka zo nan. Jama'a, aiki ya samu wa? Kaga ya samu mala'ika Jibril ko? Can wa ya aiko shi? Allah. Nan kuma ta ce dan wa? Ta ce dan girman Allah kakka zo. Ga su kuma su mala'iku a ran ma mun shaida, wallahi sun samu shaida. La ya
لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
To gashi an aiko mala'ika ya ce da Maryam za a ba ta ɗa tsarkakakke, kuma ta ce mai in dai yana tsoron Allah kai ya zo nan. Tawa ga su kuma su mala'iku ba saba wa Allah, suna aikata abin da umarce su. Sai Allah ya ce faɗi mata mana kai kowa ne. Sai yake cewa me?
قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا.
Sai yake cewa ni manzon Allah ne, Allah ya aiko ni in baki ɗa tsarkakakke. Tawa jama'a, kun ji aikin ta ibada a ina?
A masallaci, babu ruwanta da jima'i, ba ta da saurayi, wani namiji bai taɓa shafar ta ba, kamar yadda za ta faɗi wa mala'ika. Ana ganewa ko? Sai take cewa da mala'ika me?
قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا.
Sai take cewa yaya ɗa zai samu a gare ni, ni ba mazinaciya ba, wani namiji bai taɓa shafata ba? Sai Allah subhanahu wataala ce eh, faɗi mata haka ne. Na'am.
قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا.
Sai Allah subhanahu wata'ala ya sheji Maryam ce eh, haka ne. To Allah ya sheji Maryam, wane ne kuma zai ɗora mata bala'i? Allah subhanahu wata'ala ya ce eh, haka ne Maryam, ke ba mazinaciya ba ce, wani namiji bai taɓa shafarki ba, amma dai haka Allah ya ce. Wannan za mu sanya alama ce ga mutane kuma rahama ce a gare mu. Wannan al'amari ne hukuntacce Maryam. Sai Allah ya umarci mala'ika ya ebi turɓaya ya yi busa, yana busa wani turɓaya ta fifi ga haɓa zananta, a wata ruwaya ga aljihunta, sai ga ciki ga Maryam daidai da haihuwa. Ana ganewa ko? Shi kuma wanda suke magana ta ɓace, ya ɓace. Sai me? Na'am.
فأتت به قومها تحمله فحملته فانتبذت به مكانا قصيا.
Sai ta ɗauki wannan cikin ta tafi da shi guri mai nisa. Ana ganewa ko? Fa aja a halaramma.
فحملته فانتبذت به مكانا قصيا فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا، قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا.
Sai naƙuda ta ji, dan ta ji alama in ta wasa nan za ta haihu. Sai ta ja ai wannan naƙuda ta ja ta tafi tana cewa kai tona a ce dai na mutu, sanda aka haifan na zama mantatta a ban mancewa. Tana tafiya tana faɗin haka. Tana zuwa wani kututturen dabino, sai naƙuda ta tsaida ta ana. Ana ganewa ko? Watan dabinan, kuna gane Hausa ta ko? Kututture ne an sare shi. Kututture zan ce ko me? Yau wato an sare kututturen, ana ganewa ko? Tuni baya amfani, sai naƙuda ta tsaida ta anan. Tana tsaida ta anan, sai wannan kututturen yawo ainihin watan tsiro, ya yi ainihin ganye, ya yi fure, ya nuna, sai kuma ga ruwa na ɓuɓɓugowa a gurin. Kun ga mujizoji kamar guda nawa? Guda biyu nan take ko? Na farko wannan gashi ainihin watan kututturen ya yi ‘ya'ya, ya nuna, ya kuma ainihin abin nan, sannan kuma ga ruwa na me na ɓuɓɓugowa a ainihin watan gurin. Sannan sai me?
فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا.
Sai aka kira ta a ƙarƙashinta ake ba ta shawara. Ana ganewa ko? Kada ki baƙin ciki inna. Allah rama matarka na haihuwa ya jaririn ya ce sannu baba, sannu inna. Allah ne ya aiko ni in mai biyayya, in bauta mai ko kuma muku biyayya. Ai ba nan ba da ba, ba Nasarawa ba, ana ganewa, ba Kano State ba, ba Najeriya ba, har da ƙasashen waje sai an zo kallon jaririn. To haka jariri ya ci gaba da faɗi wa innarsa, ya ce inna kada ki yi baƙin ciki, kar ki damu, ga ruwa nan ga dabino, wannan ruwan da wannan dabinan inna ga nan mai ne.
وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا.
Sai yake cewa inna wannan dabinan idan ya girgizo, kika girgizo ya zubo, ga nan nunanne, ki ci ki sha don ki samu natsuwa idan ki samu san idan ki inna kin sha naƙuda. Jariri fa jama'a yake ba inna shakuri. Ai kun san dalilin da yasa muka ɗauko wannan doguwar kissa ko? Eh, me dalili? Eh, saboda ana cewa Annabi Isa shine Allahn Kiristoci. Ana cewa Annabi Isa shi Kiristoci ke faɗa, suke faɗe in koma Zazzabu ko? Ana ganewa ko? Shine yanzu shi yasa muka ɗauko wannan doguwar kissa, so muke mu ji daga Qur'ani ne ko daga Bible wannan magana da ake ta faɗi. Ana ganewa ai ko? Ƙarya an ce hure take bata me? Bata ya ga ta hatta ya'ya, sai dai yanzu yau mu karkaɗa me? Yau a rama yau mu za mu karkaɗa ƴaƴan kada su fantsama ko? Allah ya sa mu dace. To mu duba Gashi na ainihin jariri ya ce ki ci dabinan nan inna, ki sha ruwa don ki samu natsuwar idanki, ki samu sanyin idanki in sha naƙuda. Ta ci dabino, ta sha ruwa, ta ji ta gangariya garau, dan ta ji ma tana son ɗanta gaskiya, saboda ta ji yayi magana. Sai yake ba ta shawara, to yanzu za ta da jariri, shin ɗaukar shi za ta tafi da shi ko kuma ainihin ƙyale shi za ta yi ta tsere ta bar shi? Sai jariri yake ce mata me?
فكلي واشربي وقري عينا، فإما ترين من الأحد بشرا فإما ترين من الأحد بشرا فكلي واشربي وقري عينا، فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا.
Sai jariri ya ce inna, ki ci dabino ki sha ruwa don ki samu natsuwa idan ki samu sanyi idan ki. Inna, idan kika koma zuwa gida, duk wanda ya maki magana ki ce ke yau kin yi alkawari, kin yi bakance ga Allah, yau ba kya magana. Su a lokacin su in ana ainihin azumi ba a magana. Watan ta nuna wa jama'anta da suke da za su tambaye ta ko kuma za ce mata wani abu, ta nuna masu cewar azumi take yi, saboda haka ba za ta yi magana ba. Wannan yasa kawai da ta ji haka, na'am.
فأتت به قومها تحمله، قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا.
Wannan yasa sai ta ɗauki jariri ta tafi da shi, ta tunkare su. To sun hango ta, sai suka ce ya Maryam, kin zo da abin kunya, kin zo da abin faɗa. Sai ta yi banza da su. Ana ganewa ko? Sai suka ce me?
يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا.
Sai suke cewa ya ke uwa Haruna, mun san babanki ba mazinaci ba ne, innaki ma ba mazinaciya bace. Kun ga ta ƙara samun me? Shaida. Can Allah subhanahu wata'ala yayi me? Ya shaije ta ko? Nan kuma gashi mutanenta ma sun shaije ta, yan babban gida ce, yan mutanen kirki ce. Da babanta da innarta sun samu shaida mutanen kirki ne. Ana ganewa ai ko? Suka ce ya ke uwa Haruna, mun san babanki ba mazinaci ba ne, innaki ma ba ke na ka samu wannan dan. Mu kula ɗaliban ilimi, wannan Haruna ba Haruna ba ne dan uwan Annabi Musa. Wani Haruna ne mai ibada. Abin da ya haɗa su yan uwantaka ibada. Ibada Haruna sai Maryama, ibada Maryama sai Haruna. Ana ganewa ko? Suka ce ya ke uwa Haruna, wannan mun da tabbaci babanki ba mazinaci ba ne, innaki ma ba mazinaci, ka samu wannan dan. Te shiru, sai me?
فأشارت إليه، قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا.
Wannan yasa sai ta nuni da sai ta nuni shi, ta nuna su ci, tana nihin gashi ku tambaye shi. Tofa ta nuna wa mutanenta jariri a cikin tsumman haihuwa jama'a, kuma da niyyar wai su tambaye shi. Su kuma suke ganin mata masa izgilanci, suke ce mata me?
قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا.
Sai suke cewa yaya abin da ke cikin tsumman haihuwa yanzu aka haife shi kice mai magana da shi? To jama'a, ga fa jaririn nan wanda ake ta cewa shine Allahn Kiristoci, gashi zai magana da kankin kai ne. Dama na ce ba bakinmu za ku ji ba. Jariri gashi nan sun taru, kowa na hudin albarkacin bakin shi. Wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Ana ganewa ai ko? Sun taru, kowa na hudin albarkacin bakin shi. To jama'a, ga jariri zai magana. Sai jariri ke cewa me?
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا.
Sai jariri ya ce ni bawan Allah ne, an bani littafi, an sa ni annabi ne. To fa yana hudin wannan da suka tsere, sai aka ban Maryam daga ita sai jariri. Sai maganar jariri kuma ta zama kamar lasifika, saboda ai inna Allah la yazalimu nasu shay'an walakin nasu anfusahum.
إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون.
Allah subhanahu wata'ala baya zaluntar mutane da komai, sai dai su mutanen zalunci kansu da kansu. Dan haka maganar jariri ta bin su duk inda suke. Ana ganewa ko? Suna jin abin da jariri ke faɗe. Suna kai zan koma Hausa, na ji sai Zazzagawa suna ta zai faɗe. Ana ganewa ko? Jariri yana, suna jin abin da jariri ke faɗi.
Ana ganewa ko? Yana cewa shi bawan Allah ne, an bashi littafi, an sa shi annabi ne. Allah ya ji kan Shak Abubakar Muhammadu Gumi a cikin littafin Shirajul Azhan ila Matul Qur'an, sai ya ce dalilin magana jariri sai mutanen nan suka kasu kashi uku. Waɗanda suka taru don me? Don su gallaza mata sai ta kawo uban ɗa, sai sun gaigaya mata magana. To sai suka tafi kawai saboda sun ji jariri yayi me? Yayi magana a cikin tsumman haihuwa, ba su taɓa ji ba. Saboda haka suka kashi uku, kowa na faɗin albarkacin bakin shi. Kashi na farko na Storia suka ce wannan mai magana ɗan Allah ne. Jariri shi kawai ya ce inni Abdullahi. Kashi na biyu, Kana'aniyawa suka ce wannan Allahn uku ne cikin uku. Jariri shi kawai ya ce inni Abdullahi, shi bawan Allah ne. Sai kashi na uku, ana ganewa ko? Yaƙubiya suka ce wannan mai magana Allah ne. Jariri mai ya ce? Shi cewa ya bawan Allah ne. Kun ga anan jariri ya ce me? Ana ganewa ko? Ya ce shi bawan Allah ne. Amma waɗancan da suka taru don su cutar da Maryam, sai ga su ainihin watan kowa yana faɗin cewa wannan ya ce wane ne? Ɗan Allah ne. Wannan ya ce Allah ne. Wannan ya ce Allahn uku ne cikin uku. Ana ganewa ko? Sai Allah subhanahu wataala ya ce me? Na'am.
وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا.
Jariri ne fa yake ta magana bayan ya ce inni Abdullahi atana alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubaraka aina ma kuntu wa ausani bi salati wa zakat. Kai, jariri ya nuna shi menene jama'a? Musulmi ne. Yanzu mai muka yi sallah ta me? Ta magari, muna jiran me? Isha'i ko? Kun ga jariri yana nuna shi menene? Shi musulmi ne. Ya ce an yi mai wasiya da yin sallah da zakka matuƙar da yana raye, wa baran bi walidatu ko mai ƙauna ne ga mahaifiyata, bai zama mai girma kai marshin arziki. Jariri kuke ta hudin wannan. Ya ce wa salamu alaihi menene?
والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا.
Jariri ya ci gaba da magana ya ce amincin Allah ya mu riƙe wannan magana jama'a, mu riƙe ta. Ya ce amincin Allah ya tabbata a gare shi ran da aka haifai da ran da zai mutu da ran da za a tada shi daga matattu. Jariri sai ya shiru a nan. Ana ganewa ko? To saboda Allah ba azzalumin kowa ba ne, sai Allah ya ce faɗi masu mala'ika.
ذلك عيسى ابن مريم.
A'a, nan wajen ba su jo malam.
ذلك عيسى ابن مريم.
Jaririn nan wanda ake cewa shine fa Allah, Allah ya raɗa mai suna. Na'am.
قول الحق الذي فيه يمترون.
Sai Allah subhanahu wa ta'ala ce wannan mai magana Isa ne ɗan Maryama, magana ta gaskiya wadda kuke ta kokwanto da ita. Kun ga waɗancan da suka tafi suna ta maganganunsu, ana ganewa ko? Allah ya sallame su ko bai sallame su ba? Tunda sun ji magana Allah, Allah ya ce wannan mai magana wa Isa ne ɗan Maryama, magana ta gaskiya wadda kuka kwanto da ita. To alhamdulillahi, ana ganewa ai ko? Mu duba yanzu ainihin watan mun samu garanti na cewar Annabi Isa ɗin nan gashi bawan wane ne? Bawan Allah ne, ba kuma wane ne ba? Eh, ba Allah ba ne ba ko? To bari mu duba, ba kuma ɗan Allah ba ne. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa ma kana lillahi.
ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Yan uwa masu albarka, an sallami kashi na farko. Ana ganewa ko? An sallami kashi na farko a cikin waɗancan guda nawa? Guda ukun can. Wane ne aka sallama? Muna kawo tare? Wane aka sallama yanzu? Masu cewa ɗan Allah ne. Sai Allah ya ce ba yiwa ga Allah ku ce yana da ɗa. Tsarki ya tabbata ga Allah. Shi yanda yake abin shi, idan ya ce abu ya kasance kawai sai ya me? Eh, sai ya kasance. Ana ganewa ko? Kun ga wannan kashi na farko an me? An sallame. Sai saura kashi na nawa? Da na nawa? Da na uku. To su kashi na uku, na biyu, su fa kaulasan aka ɗora masu. Allah ya ɗora masu kaulasan. Arama, ka gane kaulasan ɗin ko? Eh, Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha
لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة.
To waɗancan kuma da suke cewa Allahn uku ne cikin uku, su kuma sai Allah subhanahu ta'ala ya ɗora masu kaulasan, ya ce masu cewa Allahn uku ne cikin uku, su kuma sun kafirta, su kafirai ne kawai. Ana ganewa? Su menene? Su kafirai ne. To sai kuma kashi na ukun, su ma kaulasan aka ɗora masu aran ma. Na'am.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم.
Allahu akbar, Allahu akbar. Arama, faɗi masu wa qul ja alhaq.
وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
Allah subhanahu wa ta'ala ce ka faɗi masu gaskiya ta zo, ƙarya da gargazazza ce, dama ƙarya lalatatta ce. Ana ganewa aiko? Kun dai ji magana daga Ƙur'ani. Ana ganewa ko? Idan mutum zai yi musun wannan magana, zai yi musun magana waye? Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ramma, ka fita, na fita, kuma kun zama shaida, duk mun fita. Ana ganewa ko? To yanzu za mu zo mu samo Isan nan, tunda an ce ainihin watan Kiristoci suna cewa me? Ka san da Allah subhanahu ta'ala ya gama ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi labarin kowa da komai, sai Allah ya ce wa in kuntum, Alaramma.
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله ودعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan kun kasance kuna kokwanto da abin saukarwa bawana, me saukarwa bawan shi? Shine Alƙur'ani. Shi yasa da naji mutum yana so ya taɓa Ƙur'ani sai in ta mamakin shi. Wallahi tun kamun mu shigo musulunci muka gasganta da Ƙur'ani. Wallahi tun kafin mu shigo musulunci muka gasganta da Ƙur'ani magana Allah ce, muka tabbatar da ainihin saukakke ne ga Allah. Amma sai gashi wai har a samu waɗansu tankaɗaɗɗun musulmin suna waɗa mai, suna so su riƙa taɓa shi, suna so su riƙa wulaƙanta shi. Allah ya tsare mu. To bari mu duba da Allah ce idan kun kasance kuna kokonto da abin da saukawa bawa na, me saukawa bawan shi? Shine Alqur'ani. In kuna taraddadi, kuna inkari da abin da saukawa bawa na, to ku zo da wata sura kamar Qur'anin, amma ba Qur'anin ba. Yan wa masar barka, kun ka kula da wannan magana wadda Allah ya a nan? Wani littafin ne Allah yake cewa a zo da shi wanda zai karanta, wanda zai karanta Qur'ani ko? To mu kula fa, Annabi Isa an bashi littafi, amma wani littafi ne aka bashi? Injila ko? Malam, zo ka ɗauko min Injila nan. Akramukallahu, zo ɗauko min Injila nan. Eh, babu arama waiwaya na ɗauko min Injila. To ko malam, ko mun aika wajen su Malam Abdul Wahab, Injila fa muke nema. To ko su Malam Abdullahi Salih Pakistan shugaba ko? Eh, yanzu ba Injila a nan Kano? To yanzu dan girman Allah ba a saukar da Injila ba? To ina take? To kuma yadda tana cikin Qur'ani. Ana ganewa aiko? Saboda ainihin Annabi Isa ba zai kareta magana Allah ba, Annabi Dauda ba zai kareta magana Allah ba, Annabi Musa ba zai da Annabi Ibrahim ba za su kareta magana Allah ba. Wannan littattafan gaba ɗayansu ka neme su cikin Qur'ani. Yanzu ga littafin da ya zo ya musun ɗin me? Eh, ga wanda ya zo ya musun ɗin Ƙur'ani nan, ga littafin da ya zo ya musun magana Allah, ga littafin da ya zo ya ƙaryata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ga littafin da ya zo ya ƙaryata ainihin Alƙur'ani. To amma yanzu ba da ainihin bakinmu za ku ji ba, sai mun ji sun iya koko ba su iyawa. Ƙur'ani izo nawa gare shi? To littafin Bible shi kuma kun gan shi, yana littafi 66. Alaramma, za ka samu, da kana da 60 ko? To yanzu kuma za ka samu 66. Ka sha kan alaramomi. Ana ganewa ko? Zan buga wa arama Adam Katsina in ce mashi to ga wanda ya sha kanku.
Da can yana da 60, yanzu kuma ga 66. Shi Ƙur'ani izo 60 gare shi, shi kuma littafin yana littafi ɗaya ɗaya guda 66. Ana ganewa? 60 da nawa? 66. Kun ga ya fi Ƙur'ani da nawa kenan? Da shida ko? To yanzu za mu duba a cikin wannan littafin, ana ganewa ko? Littafi 66, Tsofan Alkawari littafi 39. Wallahi tun daga farkon Tsofan Alkawari, kai ga ma alkawari zan yi. Akaram kallawa Malam Aliyu, yau za ku yi haƙuri da ni. Magana da zan yi a cikin wannan littafin 39 na Tsofan Alkawari, idan aka samu inda aka rubuta Isa wa? Wanda ɗazu ka ce shine Allahn wa? Allahn Kiritoci. To a littafi 39, kai Kiritocin Badawa, ga me? Gagara basa ko? Ga me? Gagara basa, ga bonus za ku samu. Idan aka sami inda aka rubuta Isa ko Yesu a cikin Bible ɗin nan, Tsofan Alkawari, littafi 39, wallahi zan koma Kirista. Ana ganewa ko? Zan me? Zan koma Kirista. In dai aka samu inda aka rubuta Isa ko Yesu a cikin littafin nan na Bible, littafi 39 na Tsofan Alkawari, wallahi zan koma Kirista. To a 66 mun ɗauki 39, jama'a, saura nawa? Saura 27. Saura 27. New Testament, Sabon Alkawari, shine littafi 27. Shi kuma wallahi idan aka samu inda aka rubuta Isa, Isa sunan da Allah ya raɗa wa ɗanɗan da Maryam ta haihuwa, ana ganewa ko? Wallahi zan koma Kirista. Ana ganewa ai ko? Kun ga kenan yanzu ni ina nuna cikin wannan littafin na Bible kabbawa ba Isa. To me yasa idan na tambaye ku na ce waye abun bauta Kiristoci kuke cewa mun Isa? Susuwa, susuwa. Wannan ba maganar su bace. A ƙarshen ruya ta Yohana aka ce duk wanda ya yi musun sanin annabta na Allah zai musun shi sa shi wuta. Wanda ya rage, Allah zai rage mai rabon itacen rai. Kun ga saboda haka ba za su faɗi abin da ba shi a Bible ba. Saboda haka babu Isa a rubuce a cikin littafin Bible, babu Isa. Ana ganewa ko? Na san kun ce kai da awa sai fa an bambance mana dai, he an ƙara bambance mana ko? Duk da cewa gashi yanzu kuma cikin Qur'ani ina ganin tun daga Bakara har Nas, kada in shishigi. Akramaka Allah, kawo min ayan nan can cikin Alqur'ani, kutsa inda Allah subhanahu wataala ce inna dina inda Yesu Kirsiyanati.
إن الدين عند الله الإسلام.
A ni ba wannan aya na ce ka kawo mun ba. Ana ganewa? A ran ma dubawa za ka yi, kutsa tun da kai dan bini ne, in ji Kabir Gombe. Kutsa ciki ka kawo aya nan wadda Allah ce inna dina inda, ana ganewa ko? Inda Isa Kirsiyanati.
إن الدين عند الله الإسلام.
Allahu akbar. To kun ji a cikin Alkur'ani Alaramma bai sami inda aka ce inna dina inda Isa Kirsiyanati ba. Babu inna dina inda Yesu Kirsiyanati. Har ma Allah subhanahu ta'ala sai da ya daka tsawa ya ce wa mai yabtagi ghayra islamu dina.
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Allah subhanahu wa ta'ala ce duk wanda ya kirkiri wani addini daban ba addinin musulunci ba, duk wanda ya kirkiri wani addini ya ce addini ne bayan wannan addini na musulunci da Allah ya ce shine addini a gurin shi, to ya ce ranar lahira zai samu kan cikin taɓaɓɓu. Ana ganewa aiko? To yan masu albarka, alhamdulillahi, yanzu cikin Ƙur'anin nan ina ganin alaramma tun daga Bakara har Nasu ya gaza kawo min Yesu ko? To dabto a taimaka masu mana, taimakawa alaramma. Yesu a cikin Ƙur'ani, Yesu sai wa? Sai Isa, bawan wa? Bawan Allah. To bari mu koma nan cikin littafin nan na Bible, Tsofan Alkawari. Ana ganewa ko? 39, littafi 30 da nawa? 39. Ba mu samu wa ba?
Ba mu sami Yesu ba, ba mu sami Isa ba a rubuce a cikin tsofan alkawari. To bari mu koma cikin ainihin watan nan tsofan alkawari din, za mu samo wani mu ji ko Isan ne a cikin ainihin tsofan alkawari, a cikin Ishaya Sura 7 aya 14. Ana ganewa ko? Sai mu saurara. Akaramukallahu, cikin Bible, sabon tsofan alkawari, Ishaya Sura 7 aya 14, tafadda.
Ba haddace ta ba, ba haddace.
A rama kai da nake so ka samu 66. Ana ganewa ko? To mu duba a cikin tsofan alkawari, a cikin Ishaya Sura 7 aya 14, suka ce Ubangiji zai nuna alama da kansa, akwai wata budurwa mai juna biyu, tana da ciki, idan ta haihi ɗan za a sa mashi suna Emmanuel. To fa wata budurwa aka ce, bawa ba, ba Maryam ba. Wata budurwa aka ce akwai wata budurwa mai juna biyu, tana da ciki, idan ta haihu za a sa wa ɗan suna Emmanuel. In ya girma, shawara yanke kewa kan shawara, abincin shi zuma da madara. Wa aka ce? Emmanuel. Akwai Emmanuel cikin Ƙur'ani? Babu Yesu, ba Emmanuel a ina? A cikin Alƙur'ani. To bari mu dawo dai. Wannan budurwar gata nan ta haihu. Wannan me? Budurwar Kiristoci ina jin suna jina, Musulmi suna jina, don girman Allah, maganar da nake faɗe idan ba gaskiya ba ce, a zo ga shugabanni, ga mu da dattawa. Allah ya maku albarka dattawan nan. Da waɗansu dattawan nan da yanzu suna can suna kallon bidiyo, suna kallon ainihin, ana ganewa ko? Sharewa da katallewa. Amma za ke karanta Ƙur'an nan, ga sunan kowa yana saurare. Allah ya saka muku da alkhairi. Ana ganewa ai ko? To mu duba a cikin tsofan alkawari, littafi 39. Na ce idan aka sami Isa ko Yesu, na ce zan koma Kirista ko? Yanzu sai gawa an samu Emmanuel. To ga budurwar nan ta haihu wadda aka ce a cikin tsofan alkawari dai din, a cikin Sura 9 aya 6, Ishaya Sura 9 aya nawa? Aya 6. Suka ce yau an haihuwa mana ɗa. Nan aya ce nake ja. Yau an haihuwa mana ɗa, a gare mu mun samu yaro, shi zai zama mai mulkin mu, za a kira shi Mashawarci Mai Al'ajabi, Allah Maɗaukaki, Uba Madawwami, Sarkin Salama. Kuri ana ganewa ko? Kun ji an haihuwa Allah Maɗaukaki, Uba Madawwami, Sarkin Salama. Saboda haka wancan Emmanuel ɗin, waccan budurwa kun ji ta haihowa, ta haiho Allah, ta haiho Allah madawwami, Uba ana ganewa ko? To na san kun ce da awato mun ji. Sai mu koma cikin sabon alkawari ko? Inda ka ce bawa ba Isa, nan cikin tsohon alkawari ka ce ba Isa, bawa ba Yesu. Ka dawo cikin sabon alkawari ka ce bawa ba Isa. Kun ga kila a samuwa Yesun da ba shi a ina? A tsohon alkawari. Kuma ba shi a ina? Ba shi a Ƙur'ani. Kada ku manta sunan wannan wa'azin, sunan shi rarrabewa tsakanin aya da tsakuwa, ai tsakanin ƙarya da gaskiya, bambancewa ake. Even if you are doubting for this matter, come and meet me here. I will tell you to because Lord to surrender through Qur'ani, insha Allah. Ana ganewa ko? Shi wannan Alqur'ani dama Allah ce shi zai tsare shi. Inna nahnu nazzalna
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce shi ya saukar da Qur'ani kuma shi ya tsare shi. Saboda haka suka gaza rubutawa a Bible Isa, suka gaza rubuta Isa. Duk iya irin abin sun gaza rubuta Isa a Bible, babu. Ana ganewa ko? To bari mu koma kuma cikin sabon alkawari, za mu samo wannan Yesun. Ƙila wancan Isan ne da na ce ba me kun ce to da awa. Kaga ka ce za ka koma Kirista an aka samu wa, in aka samu Isa ko? To gashi za mu duba a cikin sabon alkawari, a cikin Matthew Sura 1 aya 18. Tafaddan alaramma. To mu duba a cikin sabon alkawari, Matthew Sura 1 aya 18, abin da ya sama. Suka ce ga yanda haihuwar Yesu ta kasance. Wa aka ce?
Ga yanda haihuwar Yesu ta kasance, sanda Yusuf yake tashin Maryam, mahaifiyar Yesu, tun ba ɗauke ta an kai gida ba, aka samu tana da juna biyu. Yusuf da yake mutumin a ce wannan nake ja. Yusuf da yake mutumin kirki ne, bai san ya bata kunya gaban jama'a, sai ne ya sake ta a ɓoye. Yana cikin wannan tunanin sai aka ce, Yusuf ɗan Dauda, kar ka ji kunya ɗaukar mataka da wannan juna biyun. Wannan juna biyun daga Ruhu Mai Tsarki ne. Duk an yi wannan ne dan a cika. Kun ji fa wa duk wannan karatun da na sha, ku ji fa wai, amma duk an yi wannan ne fa dan a cika magana annabta. Na to gashi budurwa za ta juna biyu, za ta hida, za a sa mashi suna. A can Tsohon Alƙawari wa aka ce? Emmanuel. To amma kuma da aka ce za a sa mashi suna Yesu. Dama shi tun a ciki aka sa mai suna Yesu. Can kuma Emmanuel aka ce za a haifa. Kuma Emmanuel ɗin nan shine Allah. Kuma shi wannan dai Emmanuel ɗin shine Yesu nan. Ka jama'a, wannan barankadama da ita aka zo aka ruɗi 'yan uwanmu Hausawa. Hausawa wai Bahaushe, Bahaushe wai ya tsaya yana bin wannan ainihin barankadamai. Yan uwa masu albarka, ko da yake ku kuka taimaka mashi, kuka taimaka masu, kuka ce a ai addinin su addinin Annabi Isa ne. Koko ko ba kuka ce masu ba? To amma daga yau za ku ƙara faɗe? Daga yau ba za ku ƙara faɗa ba. Da saura ma, bari mu duba. Na san kun ce a'a da'awa, ai wannan littafin da ka karanta na Hausa ne. Shi ko Ƙur'ani da aka ce Isa, ai menene? Ai Balarabe ne ko? To a samo mana Bible na Larabci koko mu shiga mu ji. A ina ne karatu yanzu? A cikin Sabon Alkawari, a cikin Matiyu Sura 1 aya 18 ko? Suka ce ga yanda haihuwar Yesu ta kasance, sanda Yusuf yake tashin Maryam. Yake me? Yake tashi. Kun san tashi? Eh, taɗi, samartaka, bananci, hira, tsarance. Wane kuka gane? Eh, to dan girman Allah, wannan Annabi Isa ne? Wannan ainihin Annabi Isa ne? Haihuwar shi ce? Suka ce ga yanda haihuwar Yesu ta kasance, sanda Yesu yake bananci da Maryam. Kun san a cikin Bible akwai Maryam guda huɗu: da Maryam Bagadaliya, da Maryam uwar Yakubu ƙarami, da Maryam uwar Yusufu, da Maryam uwar Yesu. Maryam nawa kenan? To a cikin Qur'ani mu guda ɗaya muka sani, ɗiyar Imrana wadda ta haifuwa Annabi Isa. Ana ganewa ko? To ga mu nan dai za mu koma yanzu ga na Larabci. Akaramakallahu, wannan aikin ku ne, ka san ni da yake eh. Ana ganewa ko? Yanzu ga na Larabci za mu karanto. Akaramakallahu, aikin ku ne yaran ma. Gashi nan za mu duba Injilan Matta Sura 1 aya 18. Injila tawa? Ta Matta. Kamar yadda kuka ji ainihin watan nan cikin Bible ɗin nan, ba ka samun Injilar Isa bare ta Yesu. Ba Injilar Yesu bare tawa? Bare ta Isa. Kakab ba ka samun Injilar Yesu bare ma ka samu ta Isa. Daga Injilan Matta sai Injilan Markus, sai Injilan Luka, sai Injilan Yohana, sai can ƙarshe Yahaya na ɗaya, Yahaya na biyu, sai Ruya ta Yohana. Ana ganewa ai ko? To yanzu gashi za mu duba, za mu yi karatun cikin wannan ainihin watan Injila ta Matta Sura 1 aya 18 wanda muka karanta da me? Da Hausa. Ana ganewa ko? Ga su suka ce, amma wuladatu Yasu Almasih fakanar hakaza: lamma kanat Maryamu ummuhu makadubatan li Yusufa, qabla an yajtami'a wujidat hubla min ruhil qudusi, fa Yusufa rujulaha iza kana barran, walam yash an yashharaha adarkalitaha sirran, walakin fi ma huwa mutafakkiran fi hazihi al-umur iza malaku rabba qad zulhum qa'ila ya Isibi ibni Dawud la takab an tu'akkaza Maryama amratika li'anna allazi hubla bihi fiha huwa min ar-ruhil qudusi fazallu ibn wa tad'u yasu'a li'annahu yukalasu sha'abahu min kadayahum wa hadha kulluhu kana likay yatimma ma qila min ar-rabbi bi nabiyina huwa za azra wa tahabalu wa taladu ibn wa dahu ismuhu Emmanuel allazi tasiruhu Allahu ma'ana. Yaya? Yayi kama da wannan da ƙaran ma ya karanto? Fa arsalna ila fa zakur fil kitabi Maryam. Ana ganewa ko? Sun yi kama? Kaga ba su yi kama ba. Na san kun ce to da'awa mun ji. Koko harshina nawa muke amfani da su? Hausa ko Larabci, Turanci, sai Hillanci ko? Haka ne ko? Dan ana Hausa Hilani. Haka ne ko? To bari mu ji na Turancin.
Shi ma na Turanci abin da suka ce, "This is how the birth of the Marshal came about. Mother Mary was planned to be married to Joseph, but before they come together, she was found to be pregnant through the Holy Spirit, because Joseph, her husband, was faithful to the law and yet don't for her to public disgrace, he had in mind to her quietly." Kun ji shi ma wannan kamar wane? Wai he ne ya sake ta me a ɓoye, quietly ko a ɓoye. Ana ganewa ko? Kun ga shi ma wannan kamar wane? Kamar wancan na Hausa, kamar wannan na Larabci. To sai na Hillanci ko? Ana ganewa ko? Shi ma wai kada abin da ya sa 'yan uwa masu albarka, wallahi billahi azum an yi sakaki, kuma rashin karanta wannan littafin na Bible shi yasa aka yi sakaki. Sannan kuma da aka tashi karanta shi, aka karanta shi a karkace, saboda an ce ku tambayi ahalil kitabu ko, sai ake tsammanin waɗannan masu wani littafin su ne ahalil kitabu. A to ai maguzawa ma ahalil kitabu ne, inda suna da abin da suke bauta mawa, ko ba haka ba ne? Duk wani wanda ke da wani addini ai ya zama ahalil kitabu mu. To mutanen Annabi Isa ne kawai suke da littafi? Akwai mutanen Annabi Dauda ko? Akwai mutanen Annabi Ibrahim, duk ba ba su littafai ba? Ana ganewa ko? To duk waɗannan da Annabi Isa da Annabi Dauda da Annabi Ibrahim da gaba ɗaya an ba ainihin dakare, ana ganewa ko? Shugaban kwamandan adalci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an ba shi labari a cikin ina? A cikin Alkur'ani. Saboda haka idan ya kama baka labarin Annabi Isa, sai ka ce Imrana ya haifai. Aka ce an ba in gaibi ko? Wannan magana ce wadda aka yi da can baka, amma gashi ana faɗi maka tunda shine katimin nabiyina me wai ma mursalina. Saboda haka Annabi Muhammadu ya haɗa labarin duk duniyar nan farko da ƙarshe, zai iya baka labarin su. Ana ganewa ko? To yanzu ga ainihin na Hillanci shi ma, bari ku ji abin da suka ce. Suka ce raru Yesu Almasihu da yira maduje makko Maryamu wadda alkawal tigan Yusufa, amma ko ɓe ngaɗa tegal sai a taurare do daga turuhullahi do Yusufu o neɗɗo adalijo, o yiɗaye e santinamo e jeyri, o darwi o yefamo e suuɗe, amma sharingel o yimatu lumajo mala'ikajo Jomirawo wangane mo nder koyɗel wa'imo isi ɓe Dawda ta hulu toke Maryamu, ngam ɓingel ngel usawi daga turuhullahi. Kun ga wannan shi ma kamar wane? Shi ma kamar wancan. To ni ba abin da ke damuna, yan uwa masu albarka, amma kuma ina ta yin addu'a ga irin su Malam Aliyu da sauransu da suke ta ƙoƙarin a yaɗa wannan bayanin. Sannan kuma in mutum yana ganin a'a, wannan maganar da aka yi ba haka take ba, to gashi dai ba mu za a ƙaryata ba, sai dai a ƙaryata me? Sai dai mutum ya ƙaryata Ƙur'ani wallahi. Dan wannan magana ina muka yi ta? A Ƙur'ani. Sai kuma mutum ya ƙaryata me? Bible ɗin na ina muka yi? Ko mun kawo Hausanmu ko mun kawo dabarunmu? Ba wani sabon bayani ba ne muka yi. Menene? Littattafan nan guda biyu muka karanta. Ana ganewa aiko? To mu duba, wai shi addinin ma na Kiristanci tukun waye shi? Wa ma ya ce a ce masa Kiristoci? Eh, lokacin Matthew, lokacin Marcus, lokacin Luka, duk ba su san ana ce masa Kiristoci ba. Sai bayan, ana ganewa ko? Yahuda Iskariyoti ya anshi azurfa 30 ya sa an gice Yesu shekara da shekaru, da Barnabas da Bulus sun je Antakiya, arna suka ce masu yau ga Kiristoci, ga Kiristoci. Kun ji wa 'yan uwa masu albarka? To yanzu 'yan uwa masu albarka, yanzu abin da za mu yi a Badawa, muna roƙon Allah, ku kuma ina liman? Liman, ku daina ansa kuɗin mutane in za su musulunta. To ai mu abin da inda aka samu matsala, maguzawa da suka ƙin shiga musulunci, cewa ake sun ba da rago, kuma wani bala'i ma ragon ba za ka ci ba. Ka sai rago ka yanka dan karere, amma ba za ka ci ba, saboda ai kamar na suna ne, jariri na cin ragon suna. Eh, saboda haka liman, mun samu garanti addinin musulunci na kowa da kowa ne. Don haka ma Allah ce da Annabi wa ma arsalna.
وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا.
Bayan Allah subhanahu wataala ce inna dina inda lahi me Islam ko addini a gurin Allah kalam shine musulunci, sai Allah ya ce bai aiko annabi ba ga dukkan jama'a, bai aiko annabi face me ga dukkan jama'a. Ya aiko shi ne gawa Ga dukkan jama'a. Ma arsalnaka illa kafatan linnasu bashiran wa naziran. Allah ce bai aiko annabi sai ga dukkan jama'a. Saboda haka kada mutum wata kula haqqa taqati wala tamutuna me?
اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Saboda haka ji tsoron Allah, matuƙar tsoron Allah, kar ku sake ku mutu face ba kuna musulmi ba. Kai, wai sun makara ne Allah ramma. Ya ladina amanu tubu ila Allah.
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
Inna Allah yuhibbu tawwabin suwal
إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Malaman sunna, Allah ya ƙara muku ƙarfi, ya ƙara muku haƙuri. Kun san kahin ku bayyana da tuba ta zama bala'i. Idan za ka tuba sai ka ba da rago da kuɗi da ko menene ko? Sai kuka zo ka karantar da mu ka ce a Umar musulunta yayi, cewa ya la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, ya zama me? Ya zama musulmi. Abubakar musulunta yayi, Usmanu musulunta yayi, ana ganewa ko? Aliyu musulunta yayi. Saboda haka Allah ya ce ya ku da ɗaukar imani, ku tuba ga Allah tuba ta gaskiya. Idan Allah ya so sai ya kankare maku manya-manyan zunubanku, ya sa ku aljanna tare da ku da annabi. Haske na tafiya gaba gare ku da jihohin damarku, kuna faɗi Allah ya cika maku hasken shi. Allah bisa dukkan ko mai ikon yi ne. Ana ganewa ai ko? Kun ga ashe kenan shi Allah subhanahu wata'ala ya ba da dama a tuba. Dangane da haka ma ya ce waltakumin
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Allah subhanahu wata'ala ce daga cikin ku a samu wata al'umma wadda za ta riƙa kira zuwa aikin alkhairi tana hana mummuna. Allah ce waɗannan su ne masu samun babban rabo. Ana ganewa ko? Dangane da haka masu taimaka mana muna wannan aikin, Allah ya san su, ba sai mun faɗe su ba. Allah ka san su duk inda suke, Allah ka taimake su. Allah duk inda suke, shawara ce suke ba mu, duke suke badawa, ana ganewa ko? Addu'o'i suke mana. Allah duk inda suke, Allah ka taimake su. Saboda ai ba ƙaramin al'amari ba ne mutum yana baga-baga ka zo ka taɓa shi ka ce a'a, baga-baga kake, gyara, kuma ya gane ashe baga-baga yake ko? Saboda haka al'umman musulunci ku mu tashi tsaye, ku ci gaba da karantar jama'a addinin musulunci. Ana ganewa ai ko? Shine mafi kyau. Yanzu ku diba ainihin yanda ake samun fita waje, ake ƙoƙarin kashe addinin musulunci. Jama'a, mu mun baro addinin gargajiya, addinin bautar gumaka, mun baro mun shigo addinin musulunci, kuma mun ga wani bada-bada ake. Malam, ko shi ma bari za a yi? Eh, a'a, idan bari za a yi to a riƙe. Yan uwa masu albarka, wallahi addinin musulunci shine addinin gaskiya. Kuma duk ilimin da ka san zai taɓa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to daga nan yake. Daga ina yake? Daga Bible yake. Ana ganewa ai ko? Dan idan muka kula, tun farko ma ai an samu matsala. Allah subhanahu wa ta'ala na cikin Alkur'ani mai girma sai da ya kira mutane gaba ɗaya don mu gane irin ƙarhin shi, don kada a yi jayayya da shi, ya ce ya ayyuhan nasu antum fuqara wa ila
يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز.
Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya kira mutane Ya ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Bayan Allah subhanahu ta'ala ya kira mutane ce ya ku mutane, ku bauta wa Allah mahaliccinku wanda ya halitta ku, ya halitta waɗansu gabaninku, wataƙila ko ku ji tsoron Allah. Sannan sai ya kira su ya ce ya ku mutane, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, antumun fuqara ilallahi, ku ne mabukata ga Allah, wallahu huwa ganiyun hamid. Shi Allah wadatacce ne, ana ganewa ko godadde. In ya sha yuzhibukum, idan ya zo gaba ɗaya sai ya tafi da mu, ya zo da wata halitta sabuwa karau. Allah ce tafi da mu, bai zo da wata halitta bai zama abun baya ba gare shi. Yan wa masu albarka, ana nuna mun lokaci, gashi kuma har yanzu ma ba ku ji wai wannan Allah ba tukun wa me karhin shi. Yanzu na kawo muku ƙarhin Allah subhanahu wata'ala na ina? Na cikin Ƙur'ani ko? To shi kuma wallan Allah na cikin Bible ba ku ji yanda yake ba tukun. Saboda haka sai dai wani lokacin kenan ko? Subhanallah. Gashi ba mu kai ainihin ku ji kokowa da Allah, a yi kokowa da Allah jama'a, a kama Allah a buga mai kusa a kashe. Yan uwa masu albarka, wannan ya kamata yan uwana na jini, ana ganewa ko? Watan waɗanda ba musulmi ba kenan, yan uwana na jini ya kamata su ji tsoron Allah, su daina aini su karanta Bible da kyau, su taho ya zuwa bauta Allah ta hanyar Annabi Isa. Annabi Isa bawan Allah ne, ana ganewa aiko? Allah ya sa mu dace. Saboda lokaci ina ganin insha Allahu sai dai a yi haƙuri, insha Allah wani lokacin idan mun dawo za a ji shakwakiyar da ke cikin Bible. Har yanzu ba mu shiga ba cikin shakwakiyar ba tukun, ana ganewa aiko? Sai dai babban abin da nake so, idan na zo ne tambaya na ji na ce maku wane ne Allah Kiristoci, ka ce min Yesu, to daga nan zan ɗora fa. Amma idan kuka ce Isa, sai na ƙara maimaito wannan karatun, ana ganewa ko? In dai na tambaya na ce wane ne Allah Kiristoci, ka ce min Isa, to sai na ƙara maimaito wannan karatun na cikin Ƙur'ani. Amma da na ji kun ce Yesu, to sai in ɗora muku kuma kan Bible, sai a ci gaba da kawo yanda suke. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jazakumullahu khairan. Malam Abdullah Da'awa, Allah saka da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana irinku. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu kuma matasa wanda za su ɗauki wannan gabara wannan aiki ɗin. Da haka irin wani abubuwan is a challenge ga dukkanin matasa ɗaliban ilimi. Lallai lallai ba yanda za a yi mutum ya iya wannan aikin sai ya tashi ya ilimi. Kuna ganin dai Malam Abdullahi yare guda huɗu gaba ɗaya kowanne yana wani. Da haka in ba dan ya tashi ya nema ba, ba zai wannan ba. Kuma kalle shi, kuna kallon sa kun san shekarunsa ba na yau ba ne ba. Kuma sannan kuna ji yanda cewa yanda musuluncin nan shigo shi. Da haka wannan aiki ne na annabawa. Aikin annabawa na kuma da'awa wajibi ce akan dukkanin musulmi. Da haka kar ka yi sakaci, dole ka tashi. Sannan sai ka haƙura, wa sabru alal aza fihi ɗin nan da malam ya gaya mana. Idan za ka yi da'awa sai ka yi haƙuri akan cuta iri daban-daban da za ka samu. Dole sai ka yi haƙuri jin daɗi, kuma sai ka samu cuta iri daban-daban. Mafi ƙarancin cuta shine a jefe ka da magana. To idan Annabi sallallahu alaihi wasallam an kira shi an ce ya ayyuhal ladzina nuzila ilaihi zikra innaka lamajnun, sai an kira shi fa ce kai wanda aka ba matan nan kai mahaukaci ne. To kai in an zage ka, in an ci mutuncinka, in an ga magana akan musulunci, ai ba komai ba. Kuma gaba ɗaya rayuwar nan idan ba mu yi aiki na da'awa ba, ba abin da za mu yi ba, turaruwa ba mata da amfani. Da haka ya ƴan uwa matasa, mu dage mu tashi mu nemi ilimi. Muna ganin yadda ake ta badan-badan da hankali da kwalan mutane, saboda me? Saboda ba su da ilimi, saboda jahilai ne. Don haka Allah subhanahu wataala ya sakantawa waɗanda suka ɗauki ɗawainiyar wannan program da alkhairi. Allah subhanahu wataala ya mai da kowa gida lafiya. Wanda ya gina wannan masallaci, Alhaji Muhammad Salih, Allah subhanahu wataala ya sakanta masa da alkhairi. Allah ya ƙara masa lafiya, rashin lafiya da kan ta Allah ba shi lafiya. Allah ya ƙara albarka cikin zuriyarsa. Kamar yadda yawanci muke faɗa ko da shi, kaga aiki na alkhairi wannan tun a duniya da Allah ya sakanta masa. ‘'Ya'ya nawa ke da su mahaddan Alƙur'ani, hafizai duk nan wanda suke nan mun sani. Da haka ashe aikin alkhairi ka tsaya ka yi shi tun daga duniya sai Allah ya sakanta maka. Da haka ya uwa mu dage da neman ilimi. Allah subhanahu wataala ya karɓi ibadunmu.
Tambaya.
A cikin minti 2 ko abin da ya kama da haka, idan akwai tambaya ɗaya ko biyu, idan akwai mai tambaya ɗaya ko biyu a cikin masallaci ko wajen masallaci, if you have any question or observation, please, you can come forward. You are welcome. As we are always saying, this is a dialogue. You are welcome as a Christian to give your own suggestion or to ask question. So please, you are welcome. You are welcome. Duk wanda yake da tambaya ko neman ƙarin bayani, to za ka iya matsowa. Akwai mai tambaya a gurguje saboda lokaci ya riga ya jawo. Alaikum salam.
Ina tambaya.
Na'am.
Tambaya ta ita ce, game da malam ya ce idan aka tambaye mu cewa waye Allah Kiristoci, mu daina cewa Annabi Isa ne, to waye za mu ce Allah su?
Yesu.
Mu sani mu.
Yesu.
Yesu kawai za mu
Yesu kawai ko Emmanuel.
Da mai tambaya tambaya na cewa idan an tambaye mu cewa waye Allahn Kiristoci, mu daina cewa, Malam ya ce mu daina cewa Isa.
Ba ma ni na ce ba.
Yawwa, to don haka zai ce, malam mai tambaya tambaya, to wa za mu ci? Shine malam ya ce za mu ce Yesu ko Emmanuel, domin shine Yesu a Alqur'ani, a Bible, ba Alqur'ani ba. Yawwa, Allah subhanahu wa ta'ala. Na akwai ƙarin, akwai tambayar? Na'am, bismillah.
Tambaya ta ita ce, ina so a ɗan yi mun ƙarin bayani ko kuma a ɗan yi mana ƙarin bayani akan, na ji wasu suna cewa idan mutum yana yin sallah, idan mahaifiyar shi ta kira shi, ya kamata ya amsa.
Na'am.
To shi ne nake neman masaniya, sallah ta nafila ce ko kuma ta farilla, ko kuma duka ma babu shi a musulunci?
To, mai tambaya yana tambaya ne abin da ya fita daga, yawanci mukan so gaskiya dan ana irin wannan mawdu'ai gabatar a tambaya akan abin da ya shafi abin da aka yi magana din. Abin da aka yi magana shine zai nuna cewa wato mun karu kuma mun fahimci abin da muka wannan. A wannan tambaya din ma tambaya ce mai kyau akan cewa idan mutum yana sallah mahaifiyarsa ta kira shi cewa zai bar sallah ya amsa, to a wacce ake magana, sallar nafila ce ko sallar farilla? Wannan ana magana a sallar nafila ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine idan ko a sallar farilla ne, a lokacin da ya kiraye, wajibi ne mu ya amsa, mutum ya amsa kiraye. Idan annabi ya kiraye ka, ya ayyuhal ladzina amanu istajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum bi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine kadai wanda idan ya kira, aka kira shi, ya kira ka, to za ka amsa a sallar farilla. Da haka wannan abin da ya shafi annabi sallallahu alaihi wasallam ne, khususiyya ce tashi. Amma iyaye a sallar farilla ba za ka amsa ba, sai a sallar nafila ce. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Da haka da wannan, na'am.
Tambaya ta shi ne cin abinci na Kirista da ake so ko yankan sa ya halatta musulmi?
To, wannan mai tambaya tambaya akan cin abinci, shi ma dai ya fita daga wannan cin abincin Kirsimeti. Malam, bismillah.
To, akan taru cakuɗe tsakanin musulmi da Kirista ko kuma masu bi. Kun san sunansu na gaskiya shine masu bi. Gaskiya Kirista ba sunansu ba ne. Kirista suna ne na Yesu, shi kuma sunan aiki ne daga Christ ne. Ku faɗi mun kuka da Turanci. Christ, shi kenan. Yesu Christ, Yesu na kuka. Wai daga wannan kuma sai ake cewa wai Kiristoci, Kirista. An rasa kan abin jama'a. Ana ganewa ko? To, game da cin yankansu, an yi magana a halin kitabu ko? Za ku iya cin, me ya same ku? Amma kuma Allah ya ce me ya same ku da ba za ku ci yankan da aka ambaci sunan wa ba? Sunan Allah ba. Haka ne ko? To, in aka yanka da Jesu Kiristi, idan ka ci wannan yankan, to kai ma ka san abin da ka ci. Ko a Bible an ce kada ku ci yankan da aka yanka wa gunki. Ana ganewa ko? Ana ganewa? Allah ya tsare mu. Allah ya tsare mu. Amma da yake mu kun san muna can tare da su, kasuwa ɗaya da sauransu, mu a da'awa muke ci. Da niyyar su taho ina? Su taho musulunci gaskiya. Ana ganewa ai ko? Allah ya tsare mu. Ai an fa'idantu ko? Dan da ana musulmi sai su yanka masu. Sai wani fasto ya ce, "To mu addinin mu gudu ake kenan."
Sai ya ansa kawai, sai ya sa wuka kawai, Jesus Christ. Ana ganewa ko? To kaga in ka ci wannan yaya? Kai ba ma yan haɗi ma ba ko? Koko? Allah ya sa mu dace.
Amin, amin. Allah subhanahu wataala saka da alkhairi. Kai ne na ƙarshe.
Ka ce in an tambayi mu wane ne Allahn Kiristoci, mu ce Yesu ko Emmanuel. To shi Emmanuel nan da aka prophesy a Isaiah cewa za a haifi ɗa, za a kira shi Emmanuel. An taɓa kiran shi Emmanuel a rayuwan shi?
Eh?
An taɓa kiran shi Emmanuel a rayuwan shi duka shi?
Eh, shi Emmanuel ba? Shi Yesu. Malam yake cewa game da wancan da aka haifa a Ishaya Sura 7 aya 14 da kuma ainihin Ishaya Sura 9 aya 6 ko? Shin an taɓa kiran shi Emmanuel ɗin? Ƙwaran gaske. In ka duba ma a cikin ainihin sabon alkawari ɗin ma, idan ka taho da aka gama aka ce duk an yi wannan, ana ganewa ko? An kira shi da suna Emmanuel, shine Emmanuel, ma'ana Emmanuel Allah tare da mu. Ka gane ai ko? Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da Allah saka da alkhairi. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun.
Da Allah kuma ina dai ta ƙara baku abin nan ne, da Allah ayi haƙuri, ayi haƙuri da Allah. Ana ganewa ko? Yanzu ku saurara, a nan Badawa akwai kiristan da ya sa wa ɗanshi suna Yesu? Idan da akwai, da Allah a kawo mun. Yesu, wanda ya sa wa ɗanshi suna Yesu, ake kiran shi Yesu. Ba sa wa ɗansu suna Yesu, amma suna sa Isa, saboda Isa ba shi a ina? Ba shi a Bible, kuma ba shi bane Allahnsu. Yesu shine Allah, saboda haka ba sa sunan Allah. Wassalamu alaikum.
Oh.